Kwana 2 ne suka rage a dawo sauraron ƙarar tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, biyo bayan ɗage ƙararrakin da aka yi har sau biyu tun lokacin da sabuwar gwamnatin CNSP ta maka shi a gaban kotu bisa zargin shi da wasu munanan laifuka da ya aikata a lokacin da yake karagar mulki na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shekaru 2 da 'yan watanni tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed ya yi akan karagar mulki, sai dai gwamnatin CNSP ta yi nasarar hamɓare shi daga kan karagar mulki. Daga baya ta yi nasarar kama shi, ta kuma kulle shi, ta maka shi gaban kotu bisa zargin shi da wasu munanan ayyuka da ya yi wanda suka saba ma dokokin ƙasa da kundin tsarin mulkin ƙasa. Dalilin haka ne gwamnatin ta shigar da shi ƙara, inda ta ba lauyoyi wuƙa da nama, ta ce su yi duk abin da ya kamata su yi amfani da gaskiya da amana akan hukuncin da ya kamata a yi ma duk wanda ya aikata irin wannan laifukan da ya aikata. Kaɗan daga cikin laifukan da ake zargin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed akwai aikata aikin da bai kamata ya aikata ba tare da sa hannun 'yan majalisa da kuma sauran ministocin jiha ba. Da kuma yin wasu ayyuka wanda bai kamata a ba ma wasu mutanen kwantaragin ayyuka ba, da kuma babakere da wasu dukiyoyin ƙasa, da yin rabon gado da wasu dukiyoyin ƙasa ga wasu 'yan uwa da makusantan nashi. Hakan ya sanya gwamnatin ta maka shi a gaban kotu. Sai dai wani abu da yake ba tahiyar koma baya, inda akwai wasu dokoki wanda aka ƙaƙaba wanda ba zai yiwu a yi ma tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed hukunci ba har sai an ɗaye mishi rigar kariya da take jikin shi a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa, wanda a halin yanzu mandar shi wadda take a kan shi bata gama ƙarewa ba. Akwai wata rigar kariya wadda a kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar take ba shugaban ƙasa kariya matuƙar lokacin mandar shi bata ƙare ba ta shekara 5. Hakan ya sanya lauyoyi ba su yi nasarar yin wannan shari'ar a lokacin da gwamnatin CNSP take ƙoƙarin a yi ta ba. Hakan ya sanya ake ta ɗaɗɗaga shari'ar har sau biyu a cikin watanni 10 wanda gwamnatin ta yi a cikin karagar mulki. A ɗage ƙara na ƙarshen nan dai da aka yi, wanda shine aka sanya 7 ga watan 5 shekara ta 2024, wanda ya daidai da ranar Juma'an nan da take tunkaro mu insha Allahu. Shine rana wadda ake kyautata zaton za a yanke hukunci, kuma shi kanshi tsohon shugaban ƙasan zai samu makomar shi. Haka zalika 'yan ƙasa za su samu makomar wanda ya ci amanar ƙasa da kuma hukuncin da ya kamata a yi mishi. A halin yanzu dai kallo ya koma wannan babbar kotun da ke birnin Niamey, inda kowa ya zira idon shi ake sauraron a ga wani hukunci ne za a yi ma wannan irin cin amana da aka yi da kuma satar dukiyar ƙasa da aka yi a ƙarƙashin mulkin shi. Wannan babban abin a zira ido ne, kuma babban abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa su sanya ido, su sa hankali da basira da tunani gabaki ɗaya a ɗungumar kacokam, a kuma da hankali wajen wannan hukunci da kotun ƙasa za ta yanke a wannan shari'a da ake yi. Domin shari'a ce wadda ta ba duniya mamaki, wanda wasu manyan lauyoyika na yankin Afirka wanda har ƙara suka shigar akan a sallami tsohon shugaban ƙasar daga wannan hali da yake ciki. Sai dai gwamnatin Nijar mai albarka ta yi ruwa ta yi tsaki, ta ce babu inda za a kai shi, kuma dole ne Nijar ya ci amana, Nijar ya zalunta, kuma a Nijar ya mulki, dole a Nijar za a yi mai shari'a, kuma babban kotun da take ƙasar ta jamhuriyar Nijar ita ce za ta yi wannan aikin, ba wata kotun ƙasa da ƙasa ba. Hakan ya sanya 'yan Bazumiya da 'yan Isuhiya suke ma abin wani kalle-kalle, domin suna tunanin idan aka kai shari'ar a can gaban kotun ƙasashen Turawa, to za ta iya yiwuwa shi tsohon shugaban ƙasar ya samu nasarar kuɓucewa daga wannan zargi da ake mishi. Ita gwamnatin CNSP ta nace akan cewa lalle 'yan ƙasa su suka san ciwon ƙasa, kuma su suka san amfanin da hukuncin zai yi, kuma su suka san irin hukuncin da ya kamata a yi ga wanda ya ci amanar ƙasarsu. Hakan ya sanya gwamnatin ta General Abdurrahman Tchiani ta nace akan cewa babu inda za a kai shi, dole a Nijar za a saurari ƙaran shi, kuma a Nijar za a yanke mai hukunci. Idan ta kama a ɗaure shi, to a Nijar zai yi zaman gidan yari. Bugu da ƙari, idan dai har ta tabbata shi tsohon shugaban ƙasar ya saci kuɗaɗe na ƙasa, ko kuma ya yi wata hanya da ƙasa, ya yi wata babakere ko kuma wata handama da dukiyar ƙasa, to dole za a bincika inda ya kai wannan kuɗaɗen, domin su 'yan tarayyar wannan mutane ne wanda suka ƙware wajen kwasa kuɗi su kai wasu ƙasashe su ɓoye. A sanin kowa ne idan an bincika kwanta-kwanta ɗin shi na cikin ƙasa ba a ga inda ya ajiye kuɗi ba ko kuma inda ya ɓoye kuɗi, alhali kuma an kama shi da laifin satar kuɗi, an gano akwai wasu kuɗaɗe wanda suka fita ta hannun shi ba a san inda suka yi ba ko ba a gane kan al'amarin ba. Dole ne a matsa shi, a tatsa shi, sai an gano inda ya kai kuɗin ya ɓoye, kuma daga bisani dole a ƙwato dukiyar ƙasa a maido ta ƙasa. Hakan ya sanya ake jinjina ma gwamnatin CNSP, ake mata laƙabi da mai faɗi da cika ko kuma ba sani ba sabo. Tabbas babban abin farin ciki ne matuƙar za a ringa bincikar duk wasu wanda suka riƙe wani babban muƙami a ƙasa ko kuma wasu tsohin shugabanni, duk dukiyar da suka sata a maido ta ƙasa, domin ta 'yan ƙasa ce ba tasu ba. To a halin yanzu dai ba za mu ce komai akan wannan shari'ar da za a yi ba sai an yanke hukunci ko kuma sai abin ya ƙara matsawa.
Awwa aune in ta kama Bazoum Muhammad ya gidan yari kuma ya biya dukiyar da ya ci, to tabbas wannan abu ne na farin ciki, kuma muna kyautata zaton wannan lauyoyi za su yi aiki saboda Allah, saboda ƙasa, kuma za su yi saboda al'ummar ƙasa. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga Zandar TV Bentcat. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A tsimaye mu a bidiyo na gaba insha Allah.